Masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jaruminku Musa Abdullahi Mai Sana'a mai take da Gentleman. Sanarwa ta musamman, masu kallo da sauraron mu, har yau dai kuna tare da ni, kuma a yau ɗin nan ma insha Allah zan sanar muku da ranar da zan sakar muku shahararren fim ɗina mai dogon zango mai suna Ɗan Gwangwan. Kada ku shagala kuma kada ku manta, a wannan tashar nan ta Mai Sana'a Kano TV. Ku danna mana ƙararrawa kuma ku yi mana subscribers don jin daɗin ku masoyana. Ranar Laraba mai zuwa insha Allah za mu saka muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Ɗan Gwangwan da misalin ƙarfe 9 na dare ranar Laraba a tasha ta mai dogon zango Mai Sana'a Kano TV. Kar ku sake a baku labari, wannan ƙayataccen shirin mai suna Ɗan Gwangwan mun dage dantse sosai. Mun shirya muku abubuwa na bajinta, na gamsarwa, na nishaɗantarwa don ku muke, kuma muna alfahari da ku har kullum domin kulawa da kuke wajen abubuwa da mun dora muku kuna kallon shirye-shiryen mu. Shi yasa muwa muke samun ƙarfin gwiwa, muke samun ƙaimi wajen mai muku shirye-shirye don jin daɗin ku. Ina alfahari da masoyana na faɗin duk duniyar nan. Kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a mai taken Gentleman. Muna ɗora muku Kunnen Ƙashi da misalin ƙarfe 9 na dare ranar Litinin. Haka zalika muna ɗora muku Musa Ɗan Malam ranar Juma'a shi ma da misalin ƙarfe 9 na dare. To yanzu kuma ga mai dogon zango shi ma ƙayataccen shiri, in ka zauna kana kallo sai ka ci dariya, in ba ruwa a kusa da kai cikin ka kullewa zai yi. Don haka duk wanda zai kalli wannan shirin nawa ya tabbatar da cewa ga ruwa mai ɗan sanyi a kusa da shi, yadda saboda dariya kan cikin ka ya ɗame ka je ma ciwo. Ba na so, ba alfaharin ni in ji daɗin wannan ba ne, a'a, ina yi don jin daɗin kun. Ka samu ɗan ruwanka mai ɗan sanyi ranar Laraba ƙarfe 9 na dare a tasha ta Mai Sana'a Kano TV. To ya zamanta in dai zaka kalli wannan ɗan gwangwan, tun da ranar za mu saka muku, ka tabbatar da cewa akwai ruwa mai sanyi a kusa da kai, saboda me kana fara kallo saboda ya kan cikin ka ya kulle. Na gode, na gode, ina fara da ku masoyana na faɗin duniyar nan. Jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a mai taken Gentleman.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Sanda zuwa.
Yawa, sannu sannu.
To, Madalla, ya gari?
Lafiya kalau wallahi, ya aka ji da jama'a?
Lafiya kalau, lafiya dai bawan Allah.
To, lafiyar kenan.
To.
Duba da yanayin duk wani ɗa namiji da kika gan shi ya zo ƙofar gidan su mace, to tabbas akwai dalilin da ya kawo shi. Dalilin kuma ba zai wuce soyayya ba. Domin shine dalili na farko da yake kawo ɗa namiji gurin mace matuƙar babu wata alaƙa.
To, haka ne bawan Allah, amma ni a gani na ai kaman kamun yaro. Sai a ce ba sa'a na ba ne.
Haka ne.
Sai aka ga abin bai zo ya abin nan ba kuma a samu matsala.
Haka ne. Amma soyayya ba ta da yaro ko babba matuƙar shekarunka sun kai kuma kana da zaɓin zuciyarka.
Haka ne.
To wannan ki ɗauka cewar a maganar ƙanƙanta a ajiye ta, abin da zuciya ne ta gani kuma take so, kuma ta biyo ta ta iyo tattaki domin ta sanar da sirrin da ke cikin zuciya.
Dama abin nufi shine ko can iyayenka ko can yan uwa a zo ana ta guzuri ma ana a'a kaza kaza ya kwaso mana tsohuwa, ai ba sa'arsa bace, ta girme shi, shine dama. Amma in can ba damuwa, ni ma nan ba damuwa.
Gaskiya ta guna ba damuwa akan wannan. Domin ina da kyautata zaton dan samu goyon bayan 'yan uwa da iyaye dangane da abin da zuciyata take so.
Hakika.
Kuma wannan abu ai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi ma ya fara.
Gaskiya ne.
To kin ga cewar dan na yi koyi da sunnarsa, ai ina ga ba wani abu ba ne wanda ya zama aibi.
Ɗabbaka sunna.
Gaskiya ne.
Eh, ɗabbaka sunna ne.
To wannan dalilin shine yasa na ce bari in wanke kafa ta na iyo tattaki domin na zo in same ki.
A wannan ai mai sauƙi ne. Kawai ni na amince.
To gaskiya.
Ka amince kawai ka je ka sa manyan ka su shirya su zo. Abin da ya kamata. Dama ni kai nake jira kullum ne sallah roƙon Allah nake. Allah Allah ka kawo min miji na gari in yi aure, to Allah ya kawo.
To masha Allah, godiya nake sosai da sosai.
Eh mana.
Na gode sosai.
Allah ya riƙe.
Kuma Allah bar soyayya.
Amin, amin.
Allah bar mu tare.
Yawwa.
Allah bar mu tare.
Sannu.
To dama wannan shine abin da ya kawo ni, kuma ne sa'a na dace na samu abin da zuciyata take so. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da sosai. To kin ga na aure wannan ai kin ga na huta ne, kakata ta yanke saƙa ai.
Duka za a huta.
To na gode sosai. To na gode. Na gode sosai. To don haka wannan ba wani abu ba ne wanda zai kawo sai ko ni a na wajen.
Tabbas.
Don haka ina godiya sosai da karɓan wannan ƙuduri nawa da kika yi.
Komai wallahi aka je ka shiryo kawai. In ka shirya kawai ka turo maka.
Ai ni a shirye nake.
Komai i wallahi. Ai shine.
To na gode sosai.
Madalla, madalla.
Na gode.
To madalla.
To ni zan wuce sai kuma na jiyo kuma.
To ba da.
Amma dai kafin nan. To ga wannan dai a ɗan eh a ba komai, ba komai, ai so ne kawo haka.
A Allah sarki.
Ai na ji daɗi sosai. Ai so ne kawo haka.
Allah ya amfana.
To masha Allah.
To ka sauka lafiya.
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Kai da gida.
Na gode.
To shi
Sai na dawo.
Ido, dai mata, dai mata. Ka zo na wuri mana.
Menene?
Kar ka yi lalashi do Allah, ni kirki ne na so da ke. Ke ba dama a yi magana da ke sai ka yi aba mala ka yi dariya mana. Kamaci kamaci.
Ba wani nan kamaci kamaci. Kamaci kamaci din idan na zo shagon ka ai baka ba ni komai. Sai dai ka da mutum ka je ka yi ja.
Kai, Indo, kar ka lalashe da ni, ka daina lala, ka daina yi wulakanci da wanda yana sai da ke, ka bari ka yi abin kirki. In an yi magana da ke ka yi abin da ya kamata. A'a, kama shi, kama shi. Indo, Indo, Indo. Ina ne za ka je kuma?
Na ga wannan ka kamar an ne.
Kar ka lalashe da lalada na. Ni bai lalashe da laladan ka, kar ka ci dungume bai shi da ni. Bai dai ka taba lalada na. Ka bari ba na so wannan. Bai za a yi kirki da ke sai ka yi kana face da mutum. Ina za ka je kuma?
A gida haka ina ruwanka.
Saboda menene? Da ni da ke na baci da ni, ba da bashi da yi Oscar da Indo ba yi lalashi. Ina za ka je ka yi fada da ni mana?
A gida haka ina ruwanka.
Oh. Aba Indo, ka yi saya do Allah ka daina yi wannan iri, ya yi magana kai sai ka ce bai za ka yi wannan. Masalan kai kenan kullu in ya yi tare in ya yi magana da ke bai za ka yi kirki. Saboda menene? Aba Indo, ka saya ka yi magana mai kyau mana.
Yana da 10.
Eh?
10.
Wanda na baka rana lalata mai kai da shi. Eh?
Abu na siya.
Eh to shikenan ai, wannan ya kare ai. Wannan ya kare.
To wallahi ba zan kuma zuwa shagon ka siyayya ba tunda ba za ka bani ba.
Eh ye ye ye. Aba me ya yi zafi ana kira da shi. Aba Indo, rana Lamis na doka alewa na baka. Rana Lelata na kara doka. An gama yi sala mai goruba na doka na baka da wani. Bai za ka she kuma wani abu ba. Ai sai ka bari.
Zan daina zuwa to ni da kullum na zo bana ake yi kullum.
Eh, kullum na baka da shi. Rende na baka yau na kara da gobe da jibi da kome na doka na baka. Idan wannan kaya ya kare zai ka kare gani na kuma.
Eh mana. Sai in cewa ɗan sandan nan ya baka jari.
A ka Indo ka daina wannan dala. Ni ba na so ka lalashe da ni. Ina so kullum tsakanin ni da ke a cewa na yi mutunci.
Haka za a yi mutuncin kaga wandan ka nan.
Eh? Eh eh. Ko ba ka ba?
Wallahi kamar
To abun sai ya mana Indo sai ya kaji mana. Abun da za yi. Ni da ke ba lalashi. In ka zo zan baka alewa, amma kar ka je wani wuri ka dinga zo wuri na kana saya.
Da zan dinga zuwa, mun shirya.
Eh, ba da kome.
Mun shirya.
Kamaci kamaci da mata da mata kamaci kamaci nwa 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 eh eh nwa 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 da Indo da Oscar. Yanzu abun da za yi, ka kara so shago. Duk abun da kana so zan doka da shi. Kar ka ce za ka je wani wuri ka doka kaya.
Zan zo shagon.
Ka zo Ka dinga siya wuri nawa. Indo Indo. Ka so ka lafiya. Malo de Indo de Indo. Chineke o. Ka so ka lafiya. Indo Oscar. Haka ne tafiya. Malo malo de Indo de Indo malo malo de haka irin tafiyan shi zai kai yanda yana tafi. De Indo de Indo de malo malo de malo haka ne na tafiya birin ga irin nashi zai. Ni ma irin nashi zan dinga yi.
Karafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya, kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'ar taka ba wai sana'a kirki ba ce ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka yi tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka? Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zan bi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shilin nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
Don a masallaci ka ɗauko shi yana aiki ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Mai arzikin da ba kura Sadam. Sadam gwangwan duka ta mace. SG, SG, SG uban gwangwan namu ne. Abokin Sadam Firji namu ne. Oga Gwangwan namu ne.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma ne
Abin da za a yi mun a yi mun.
Yawwa, abin da ya sa Malam Usman na kirawo ka.
Yes.
Ka san mai gari ya dawo.
Haka ne.
To so nake ka je ka zauna da shi, ka samu wani abu ka bai, domin bai san ka samu matsayi ba.
That is why.
Ka gabatar da kanka.
That is why.
Akan irin abin da kake.
Haka ne.
Ka san yau ita rayuwa kullum yau ciwon mutum ake ba ciwon dabba.
Haka ne.
Ka ga irin yadda mutane suka sa mana ido.
Haka ne.
Yan gutsuri tsoma.
Gaskiya ne.
Da mulgo suka sama a gaba.
Haka yake.
To nake kafin munafukai su je su yi wani kub su shiga, to sai mu je mu toshe gurin.
Tom. Yawa i. Yawa eh.
Ka je ka dan samu wani abu a hannunka mai nauyi.
Tam.
Ka je ku gaisa da shi.
Haka yake.
Ka gabatar da kanka.
Gaskiya ne.
Ka ba shi wannan yar hadaya.
Exactly.
Ka gaya masa kuma ga irin matsayin da Allah ya maka bayan tafiya.
Exactly.
Kaga duk wani munafiki da wani makira da zai je ya shiga da wani abu.
Fantastic.
Mun toshe shi, mun datse shi.
That is why.
Wannan shine abu
Haka ne. Kuma har kullum a duniya samun masoyi na hakika yana wahala. Da sanda duniya tana kwance, wani bai damu da wani ba.
Wallahi tallahi haka take, amma yanzu
Da mai arzikin da mai kuɗin da talakan da malamin da duk wani, kowa hankalinsa yana jikinsa. Amma kawai muka zo muka rikita kanmu yanzu ba gaira ba dalili.
Banda yanzu.
Muka ruɗe.
Banda yanzu, kai yanzu kana ta taka ne, wani kuma ina ta kai.
Haka ne.
Baka taka ma baka zuban masa ba.
Haka ne.
Amma munafiki, shedani.
Ba abin da muka sa gaba yanzu kamar sharri.
Kai isa a gaba ina gudu.
Ko a wajen aikin nan namu, wallahi sai ga wani haka kawai baya son ka, so yake yi kawai a zo a rubuta maka petition, burinsa kenan.
Wani ɗan ruwan da kashe kurɓa so ke tankwaɓe.
Haka ne. Wani haka kawai za ga a hanya baka san shi ba, bai san ka ba, baka taɓa ganin sa ba, wallahi sai maka sharri.
To da haka ni duk wata ƙofa da na ga wani shaki ko ta shakiya za ta yi ta kullo da wata tsiya, ni zan gaya maka toshi, in kuma zan toshe ni zan maki.
Shi yasa muka ƙi zaman lafiya, muka ƙi nutsuwa, muka ƙi samun kwanciyar hankali. To mun bar Allah da kaucewa daga kan tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa muke ta shan azabar wahala a duniya, mun kasa kai gaci.
Gaskiya ne.
Iya yunwa, yunwar da al'umma yanzu ake ji, wallahi ta gagari tana da yawa. Kai, ruwa da ka sani yanzu ya koma naira 200, 170.
Ruwa?
A ɗan dishi, eh.
Inna lillahi.
Haka suke siyansa.
Inna lillahi.
70, 80, 100.
A ɗan dishi?
Ruwan sha. Kai, barin gaya ma, cikin lungunmu nan wajen Madabo, Adakawa, Arzai, Sararin Karnuka, Malafa, Kirfi, Majema, Kwakwatawa, wallahi yanzu wannan ɓangaren an fi shekara 30 rabon da a murɗa ruwan famfo a iba. Shekara 30 area ba ma su san maganar ruwa ba. To yanzu wace al'umma ce za su zauna kara zuba a haka? Ba a zama irin a haɗa union, a haɗa ƙungiya. To ba a ƙungiya da gambari, saboda kuna yin ƙungiya aka haɗa kuɗi, zai kwashe kuɗin ya je ya sai ragon suna.
Duk magana da ake, ruwa ya wadata.
Duk mun zube, duk mun zube. Duk wasu abubuwa da ka sani na ci gaba, mu ya kamata da kanmu da kanmu mu kawo kanmu ci gaba kafin gwamnati ta zo.
Gaskiya ne.
Junanmu, in rijiya ce mu haƙa a eriyar mu, in kwata ce kamar da da ake aikin gayya mu kwashe, duk ba a yi yanzu sai sharri.
Kai.
Mutum ne zaka fita ya riga da lafiya, ka dawo kuma ya ce ma sannu da zuwa, baya siye baya siyarwa. Kuma ka zo yau ran da ka taba dan bashi wani abu, ran da baka bashi ba kuma ya riƙa ambato sunan iyayenka yana zaga.
Sai zagi.
Nan fa yazo a unguwan nan bai da ko sisi fa, tare muka taso da shi a area nan. Sai ya kwakwalo abin da ma iyayenka da kakanninka, ya kwakwala sharri ya afka ma.
Saboda baka bashi ran.
Wallahi gini in kai sai ya zo ya kalla, ko ya ce fentin bai ba, ko ya ce nan an kwambi, sai ya ruguje. Sharri dai ta tsiya ita muke.
Da haka duk wannan bala'in da kaga muna cikin sa, mu muke jawo kanmu.
Ya kake wannan magana?
Manzon Allah ya gaske.
To su can inda suke, inda nan abokanan zaman mu haka suke, suna da tsari, suna da union banda mu, kuma suna taimakon junansu.
Mu kawai sai sari zubar.
Sai sari zubar man. In kana ƙarƙashin mutum ya ga ka taso za ka yi arziki, sai ya zo ya ce kai masa sata, duk yadda zai kore ka.
Wasu yake na igan ka ta haihu.
Ka taba ganin Ka taba ganin su wa'annan ka ne mutum yaron shago shekara 2, shekara 3 bai sallame ka baya baka Ya sha baka shago.
Kai fanfau. Yiwu ba. Ga wani nan.
To nan garin zaka shekara 50 ka ne wa mutum direba. Ka tuka shi, ka tuka 'ya'yansa, ka tuka matansa. Rana tsaka wani abu ya bata na 10,000 sai ya kore ka, ya tarwatsa rayuwarka, sai ya kakalo bala'i da masifa ya afka ma. Eh, shikenan.
Wannan shekarun da kai Iga ka tayi baka
Eh wallahi. Ba mu da tausayi, ba mu da imani, ba mu hankalin ma ba mu da shi. Daga mu har wanda suke jagorantar tamu, duka muna da buƙatar gyara.
To yanzu ya ilahi rayuwa ta yi da haka.
Can do anything, wallahi anything can happen in dai muka ci gaba da tafiya a haka. Ba matsala, zan je in yi wannan abun naka. Thank you very much.
Madalla, na gode.
Yeah. Allah ya samu dace, Allah ya isa.
Dai aka ce yaro duk sanda na zo sai na yi wani gyare-gyare na daban.
Salamu alaikum.
A a a a a a. Baba Duduwa.
Na'am.
Baba Duduwa.
Na'am.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? Muna lafiya? Ya tsufa?
Da godiya.
Kwana biyu.
Ya kasuwar?
Da godiya. Ba yara ne kika zo da kanki?
Gara in zo da kaina, yaran duk ba su taso daga makaranta.
Allah sarki.
Amma yanzu suke tasowa.
Eh, yau kwa kamar na san zaki zo na kulla mai arha. 250 ne, amma yanzu ke 200 zan sayan miki.
To na gode.
Eh, ne miki ragin 50.
Kaga gara da
Bari in ɗauko miki. Bari in ɗauko miki. Eh, kin san gawayin ne ya tashi. Eh, masu itace ne suke yaji. Eh, kawo 200.
To ai na ji nan diddiga ne.
A'a, haka yake du. Bari to a canja miki wani ki gani. Bari a canja miki wani. Kin gani. Wannan yayi? Duk gawayin haka yake. Kin san saboda sha'anin mota kake manta da 200 fa baki bani ba. To, yawwa, aha. To Baba Duduwa. Na gode, Allah saka da alheri. Eh. Ko ba na nan in aka turo yara 250 ne gawayi, amma ke 200 za ki dinga bayarwa. Yawwa, eh, zan gaya wa ɗan Larai. Eh, to daman ina da wata shawara. Yanzu lamarin nan na Usman. Kina ‘yar uwar kakarsa, ƙanwar kakarsa, dan yau marigayiya Iyanti ba ta da rai. A ce an bar Usman yana taɓara, yana garabaita a gari, yana abin da ya ga dama. Saboda Iyanti ba ta da rai.
Ka gama?
Na gama.
Ka gama?
Na gama.
To ni Usman ya fi ƙarfi na, ba abin da zan iya wa Usman. Usman ya fi ƙarfi na, dan yanzu in na matsanta wa Usman ma ina iya kangari ya waye, yana iya toshe ƙofar gidana in rasa ta inda zan fita. Saboda fitinar Usman ta kai inda ta kai.
Yaro ya fita na kowa a gari.
Ya zama addababbe.
Mu kanmu aminan aminan yayansa ya takura mana.
To goya kai yake yayi kamar ni da na goya shi a baya.
Wai ke ma bai baki ba?
La ilaha illallah.
To Allah ya shirya Usman. Usman lamarinsa ya kai la haula ya je wala quwata.
Kaga duka baya wa Usman.
La ilaha illallah.
Aka sa shi a mari ma ba shi ruwa yake ba, sai ya daɗa ci gaba. In ka sa shi a mari ma gaba zai ci.
To Allah ya shirya. Amma dai ko addu'a ai masa ta shiryewa.
Wallahi ina yi.
To Allah ya kiyaye. Amma lamarin saboda wata ran ina gaya miki wallahi sai ya janyo an ɗaure ki. Idan ya taɓo kayan mara haƙuri ko hauka ko ɗauri a cikin biyun nan sai ya yi ɗaya. Bakin duniya ake gudu, kowa yana Allah wadai.
Yanzu Usman ya janyo ma a ɗaure ni ne.
Yi wallahi ki ringa tashi tsakar dare kine wa yaron nan addu'a. Kullum a cikin zalunci, ina ya je haram, ina za shi haram, ina ya je takura wa ɗan adam.
Usman ko? Usman da zai daka tatawa. Billahi lazi la ilaha illa huwa Usman. Ko hannu aka sa masa a baki ba zai ci gaba ko, amma Usman ya fi ƙarfi.
Yanzu fa tun da ya shiga ɗakin aikin 'yan sandan nan, duk inda aka ce an yi rigima an tura 'yan sanda, ci ake Allah sa a kashe Usman a can, Allah sa kai ya dawo. Me amfanin haka? Eh?
Usman dai.
Allah ya kiyaye jeki.
Usman dai.
Eh.
Aikin ɗan sandan nan ma ni da yawuna da bai shige shi ba. Saboda.
Saboda can ma magana zai
Su ma 'yan sandan da sun sani ba za su ɗauke shi aiki ba. Eh, mu dai muna iya bakin ƙoƙarin. Je ki, Allah ya shirya mana. Eh, daman bincike na yi, ashe ke ma ba laifinki ba ne, ya fi ƙarfinki.
Na bane, ya fi ƙarfi na.
Je ki, Allah ya ji kan iyantu. Eh, Allah ya ji kan iyantu.
Kuma ya fi ƙarfi na
Siyan gawayin ta na ƙarshe sai da daban kyautar gora iyantu. Mariga ya iyantu, siyan gawayin ta na ƙarshe sai da daban kyautar gora farare guda biyu. Ashe haɗuwa kenan. An ce wai a gidan biki an mata gorin tuwo, wai tana cin naman kaji, wai Hajiya Luba take cewa an zo ana cin abin da ba a saba ba. Ta ce yan nan ni za ki yi gorin kaza.
Kazar banza.
Da iyanta ta ja jiki kwa sai ta ce "Ah," sai ta mutu. Kin san dama tana da hawan jini. Gorin naman kaza aka yi mata, ita kuma iyantu ga kwaɗayi. Allah ya ji kanta, duk da dai mutum ya mutu ba a tonan silili.
Ni da haka in na je gidan bikin an mun ba na ci.
Eh. Amma yanzu in na tana abin kirkin nan da ta mun gora ɗan Shagamu ta kawo mun da fari da ja, ta ce malam malam ciro ki gashi. Ashe
Kyautar ƙarshe.
Kyauta ƙarshe kenan. To madalla.
A taya na addu'a.
Insha Allahu.
Taya na addu'a.
Insha Allahu.
Ya zama kunnen ƙashi, ya ma na ƙashin ya zama kunnen ƙarfi.
Kin ga abin da zaki ki rabu da fitinar Usman, ki nemi mijinki aure, dan ba wuce aure kika yi ba. Kurin ki koma gidan mijinki.
Usman sai ya kashe auren, ai kullum muna tare.
To shikenan, je ki, Allah ya kiyaye, sai ki jira in ya mutu ki auren. Au. Ta ɗauka ban san asalin komai ba, yi za na ɗauko mata gidan nasu. Asalin mutuwar iyantan na sani. Mu ba tsuliyar duniya ba ce za a gaya mana. Shi kansa Usman ɗan ban ci goron sunansa ba, amma yaron nan ne yake cewa mutunci. Da na san haka ne a ranar ma ba bal zan yi da shi ya mutu ba, ko in ture uwar. Allah ya sawaƙe. Allah ya ji kan hamu ba dan ya mutu ba, a gabansa aka yi. Eh. Kai ɗalarai! Ɗalarai! Wannan yaro, wannan yaro, ni dai na ɗauko ɗan jaraba.
Assalamu alaikum. Kamar yadda in mun ba da maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka ake warkewa. Ka sa duk wanda ya karɓe shi daga yanzu zuwa kowane lokaci, shi ma ya ratsa jininsa ya masa amfani. Magani shi ne yake sai da kansa. Wannan magani na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, kyawunsa ne ma yakan sa kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Sannan gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa gurinmu suke sarar wannan magani na HIV da na sikila. A cikin maganin HIV namu da na sikila akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan suna ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Na garin kuma suna yi masa algus, su canza masa kamanni, su baiwa mutum. Sai su rage masa farashi, su faɗi ɗan takaitaccen farashi don su ja hankalin mutum su ba shi maganin. To su sani duk maganin da suka karɓa a wajenmu suke masa algus suka baiwa mai cutar HIV ba fa zai masa amfani ba. Idan ka karɓi maganin HIV a hannuna, wato a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, za ka yi mamaki, domin maganin yana da ƙarfi, yakan ratsa jini da ɓargo, kuma duk ƙanƙantar yaro mai ƙarancin shekaru zai iya amfani da maganinmu na HIV. Komin yawan shekaru na mutum, idan muka ba shi maganin cutar HIV a wannan cibiya, take ke ƙona cutar mai cutar sikila, kariya ko normal. Wannan magani shine zai baka amfani. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini, cikin hukuncin Allah in mutum ya amfani da shi ƙone cutar take. Kuma wannan maganin na sikila yana gyara wa mai jini AS, idan ya ratsa jininsa, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Komin daɗewar cutar emasi a jikin marar lafiyar, in ya sha wannan maganin ƙone ta yake take da yardar Allah. Duk budo ɗaya ₦5,000. Ƙarfin jinyar a cikin jinin mai cutar sikila ko kuma yanayin daɗewarta tana sa in ya faɗa mana ya sha robar maganin sama da ɗaya. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila gashi kuma na ruwa, ke suke kawowa cewar yana da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A taƙaice dai wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da tsatsi kuma ba shi da bauri. Yana da daɗin sha Kuma yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi.